To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka. So, zan yi bayani ne yanda za ku yi internal transfer na Dogs. Saboda duk lokacin da aka ce an yi mining ko kuma an samu airdrop, an tura wa mutane a cikin wallet ɗinsu ko kuma exchanges, musamman ma a cikin exchange. So ba hali mutum ya yi withdraw wannan coin ɗin ko kuma wannan token ɗin daga exchanger zuwa wata exchanger ko kuma daga exchange zuwa wani exchange. Babu hali, withdraw suna hanawa. Ba kuma wai suna hanawa gaba ɗaya ba ne, a'a, sukan ba da cewa sai an buɗe trading da kwana 2 ko kwana 3, wani lokaci kuma da kwana 1 suke ba da daman yin withdraw from exchange to exchange, from exchange to exchange, kamar from Bybit ko Bitget to Binance, ko kuma from Bitget to Binance, ko kuma from Binance to Bybit. Wannan shine withdraw, wanda kuma ba sa ba da daman ƙa'ida dama in aka yi listing na coins ko token, ba a ba da daman yin withdraw a wannan ranan sai washe gari ko kuma bayan kwana 1, kwana 2 ko kwana 3 da haka, ya danganta da yanda project suka ba da, suka yi agreement akan wannan issue withdraw ɗin. An fahimta? So amma akwai internal withdraw. So internal withdraw kuma, idan ina da Bybit, kai kana da Bybit, to zan iya tura maka. So a irin wannan ana yin bumburutun token. Ana bumburutun token a irin wannan lokacin. So in ina da Bybit, kana da Bybit, zan tura maka ta email ko kuma ta UID ko kuma ta phone number. Hakan ina da Binance, kana da Binance, zan iya tura maka ta wannan guraren. So abin da za ku fara yi shine, yanzu an riga da an tura mana wannan ɗinmu, Dogs ɗinmu. So wannan bidiyon ba wai iya Dogs kawai nake magana ba, har da wasu mining nan gaba. Idan har aka tura mutane duka, wannan bidiyon zai amfani mutane insha Allah. Da kuma yanda mutum zai trading, musamman ma a cikin Bybit. Gaskiya in mutane ba su lura sosai ba, za su yi asaran abin da suka samu. Kana tunanin za ka samu 100,000 ko 200,000, instead of ka shiga wajen spot trading, ka je ka shiga wurin future trade, shikenan mutum ya je ya danna long ko short. Daga nan a yi liquidating kuɗinsa, kuɗin kuma ya tafi har abada, babu ranar dawowa. So dole sai mutum ya yi taka tsantsan. Shi yasa ake ba mutane ba su cika son kai Bybit ba, saboda ba su bambanta wurin spot trading da future trade da kuma derivative trading ba. Duk a haɗe ne. Amma kamar Binance da wasu exchanges sun rarraba wuraren daban-daban. So dole sai mutum ya yi taka tsantsan sosai a lokacin da mutum zai trading, ya tsaya ya lura da kyau. So an fahimta? So abin da za ku fara yi shine, da zaran kun shiga, ai ku lura da wannan arrow da nake nuna muku. In kuka shiga, ku danna wajen asset, gashi nan wajen asset. Idan har kuna son in aka fara trading kenan, sai ku danna wajen asset. In kuka danna wajen asset, sai ku dawo nan wurin, gashi nan ga unified trading. Tunda dai sun tura mana kai tsaye, kowa zai ga token ɗin shi yana a unified trading. Idan kuma yana a funding ne, za ku danna kan transfer. Sai ku danna kan transfer. So yanzu yana kan unified trading. Za mu duba Dogs ɗinmu. So, alright, sai mu duba. Sai mu yi ƙasa mu duba Dogs ɗin. Ba ma sai mun yi ƙasa sosai ba, haka kawai za mu yi searching. Ga wurin da za a nuna mana mu yi searching, gashi nan. Sai mu danna Dogs, zai fito mana da Dogs. Wato kun gani? Kun ga ga Dogs ɗinmu ga su nan, ina da 7,775. An fahimta? Yanzu ga shi nan USD, bai da price, bai da daraja saboda me? Bai shiga kasuwa ba. So amma a gobe in ya shiga kasuwa, zan ga Dogs ɗin kuma zan ga adadin darajansa a dala. An fahimta? To abin da zan yi, da zaran an fara trading, sai in danna kan Dogs ɗin a gobe. Har ya buɗe mana.
Yauwa, so kun ga yanzu gashi nan ga balance ɗinmu ya buɗe mana. So kun ga gashi nan inda aka rubuta trade. An fahimta? Sai mu taɓa kan trade. So kun ga listing countdown. Kun ga yanzu abin da ya rage bai fi abin da ya rage bai fi awa 20 ba. So da yake gobe ne. So kun ga gobe ana farawa. Kun san yanda aka yi na Notcoin ba? So ana farawa, time ɗin yana ƙarewa gobe. Kun ga nan buy, nan sell. Ana farawa sai ku danna kan sell kawai. Nan wajen za ku taɓa. An fahimta? Kuna taɓawa, to har yanzu da zaran kun taɓa wurin sell, shikenan za ku sayar da Dogs ɗinku. To amma abun da za ku lura da shi a nan shine, a goben ba lallai ba dole sai kun shiga ta wurin asset ba. Kawai da zarar an fara trading gobe, sai ku danna nan wurin sama, gashi nan, ga nan wurin searching, ku lura da arrow, sai ku danna ku taɓa wajen. Idan kun danna sai ku rubuta Dogs. An fahimta? To zai fito muku da Dogs ɗin idan aka fara trading. So yanzu ba lallai ba ne ya fito mana da shi ba saboda babu shi, ba a fara trading ba. To yanzu za mu ba da misali da wani coins na daban. Misali, za mu danna kan Ethereum ETH. Network ma ya yawa. So kun ga yanzu mun danna kan Ethereum. An fahimta? To gobe da zarar an buɗe trading, an fara trading, sai ku danna Dogs. In kuka danna Dogs, zai fito muku da Dogs misali. To kun ga, ku lura da nan wajen, misali yanzu muƙaddara Dogs ne muka danna. Muƙaddara Dogs muka danna, an fara trading. To kun ga za ku ga gobe, a goben da zarar an fara trading za ku ga Dogs to USDT. Kun ga nan wajen, kun ga support ba? To wannan shine ainihin wanda za ku danna. Idan kuka danna Dogs, in ya fito muku da Dogs, za ku ga Dogs USDT, Dogs slash USDT. Sannan za ku ga support, sai ku danna kan wannan support ɗin. Sannan a ƙasa nan za ku ga Dogs, misali yanzu da yake ETH ne, za ku ga a nan ƙasa za ku ga Dogs slash USDT, za ku ga USDT perpetual. So idan har mutum ya zo ya danna nan wurin perpetual ɗin fa, gaskiya zai asaran kuɗin shi, saboda za ku ga an nuna muku long ko short. To in kuka danna short ko long, duk komai kan iya faruwa, za ku iya yin asaran kuɗin ku. To abun da za ku lura da shi, wajen da za ku danna, da zaran kun danna Dogs ya fito muku da Dogs, za ku ga Dogs slash USDT, sai ku danna kan wanda yake ɗauke da support ɗin nan, sai ku danna support, sai ku danna kan wannan Dogs ɗin wanda ya nuna muku support. So abun da nake so in nuna muku a nan shine, nan wurin za ku ga available, za ku ga limit. To sai ku danna nan wurin, wurin limit ɗin nan. Kuka danna wurin limit, ga limit, ga market, ga take profit, ga stop loss, ga conditional, ga order, cancel order. To sai ku dawo nan wajen market, ga limit, ga market, sai ku danna wajen market. Kun fahimta? Muƙaddara yanzu muna da Dogs ne, mun danna Dogs wanda yake ɗauke da support a wurin. To za mu ga adadin Dogs ɗinmu a take, sai mu danna duka amount ɗin haka. An fahimta? Kuna zuwa za ku ga dama available, za ku ga Dogs ɗinku a nan, ga adadin Dogs ɗinku available. Shikenan yanzu za ku, okay, wannan buy ne. Da zaran kun shiga, ga wurin sell. Ga wurin sell, ɗazu yana limit ba? Yauwa, idan kun zo wurin sell, kuna shiga sai ku danna wurin sell, sai ku taɓa wajen limit nan, kuna taɓa wajen limit sai ku dawo da shi market da sauri sauri idan network bai carke ba. Yauwa, da zaran kun danna wurin market, za su nuna muku available na Dogs ɗinku a nan da yawansu gaba ɗaya. Kuna dannawa, sai ku danna nan wajen percent da kuke so ku siyar, sai ku danna gaba ɗaya 100%. Kun fahimta? Kuna danna, ku danna sell. Kuna danna sell, shikenan kun siyar da Dogs ɗinku. Kuna siyarwa sai ku dawo nan wurin, ku dawo ƙasa. Ku lura da arrow, ku dawo nan ƙasa wurin asset. Kuna dawowa wajen asset, za ku ga USDT ku a unified trading. Kun fahimta? Za ku ga USDT ku, an ajiye muku USDT ku a unified trading. Shikenan kun gama. Kun gama. To daga nan kuma in za ku sayar da USDT zuwa P2P, da yake ana P2P a Bybit, sauƙin kenan.
Ba sai kun sayarwa mutane ba. Kuma ku lura da kyau sosai, gobe akwai 'yan damfara. Kada wani ya zo ya muku magana ce yana sayan USDT, ku tura masa ya yi blocking ɗinku. Ku sayarwa waɗanda kuka sani, ku sayarwa waɗanda ake recommending ɗinku, ake gaya muku cewa ku sayar a gunsu. Shine gaskiyar magana. In ba abun mamaki bane gobe a cuci mutane da yawa. So Allah ya kyauta. Kuma muna fata Allah ya sa ya yi daraja. So da zaran kun ga USDT ku a Unified Trading, shikenan, sai ku dawo nan wajen transfer. Kuka mai da, in kuka danna transfer, kuna danna transfer, sai ku mai da USDT funding wallet. Yawwa. So in kuka dawo yanzu, mu kaddara kun sayar da DOGS, yanzu DOGS ɗin yana a Unified Trading account. To sai ku taɓa wannan wurin, gashi nan. Yawwa, kun ga yanzu mun taɓa, mun canza, mun mai da Unified Trading account sama, sannan mun dawo da funding account ƙasa, from Unified Trading account to funding account. To yanzu sai mu zaɓi wani token ne, wani coin ne muke so mu yi transfer ɗin shi, sai mu canza, mu nemi coins ɗin da muke so. Dama USDT ne. Za mu yi transfer ɗin USDT daga Unified Trading account zuwa funding account. To sai mu danna a nan. Muna dannawa sai mu yi searching, sai mu sa USDT. USDT. To kun ga ya ƙi fitowa ma. To a taƙaice dai kun fahimci abin da nake nufi. Da zaran kun sayar, dama za a ajiye muku USDT ku a Unified Trading account. Sai ku danna wajen transfer, sai ku yi transferring wannan USDT daga Unified Trading account zuwa funding account. Saboda in za ku sayar da USDT, dole sai kun mai da shi zuwa funding account idan a cikin Bybit ne. Amma other exchanges kamar Binance, ko da yana a funding account ko Unified Trading account, duk za ku iya tura wa mutane su ba ku USDT ku. Idan kuma P2P za ku yi, dama already na mun yi bayani a baya yanda ake P2P, yanda ake sayar da dala a cikin exchange. Ku tura musu USDT, su tura muku naira. Already mun riga da mun yi wannan a baya, tun ba yau ba, da yawa an sani. So wanda bai sani ba kuma, za a tura bidiyon, sannan kuma kada ya ce zai fara a goben. A'a, ya sayarwa waɗanda suke sayan dala saboda ya samu sauƙin abu. An fahimta? To gobe dai kawai da zaran kun zo nan wajen BTC nan, in kuka taɓa wajen BTC sai ku danna. In kuka danna sai ku yi selecting, ku rubuta USDT. Kuna da zaran ya kawo muku USDT nan wajen BTC ya dawo USDT, sai ku sa amount ɗin gaba ɗaya, sai ku danna confirm a ƙasa. Sai ku danna confirm a ƙasa, shikenan kun gama. Sai ku je ku siyar. To wannan kenan hanyar da za ku bi ku siyar da DOGS ɗinku. An fahimta? Ku lura kamar yadda na faɗa, wajen wannan ake shiga, wajen da aka rubuta support ɗin nan. Idan kuma ETH na sa ɗazu ko? Yawwa. Wajen wannan, da zaran kun searching DOGS, wajen da aka rubuta support, wajen za ku danna, ba wurin da aka nuna perpetual ɗin nan ba. Yanzu misali in muka danna wurin da aka rubuta perpetual ɗin nan, za ku ga ba buy and sell ba ne. A'a, za ku ga long and short. Kun ga ga long ga short. To da zaran kun shiga long ko short fa, komai kan iya faruwa, za a samu matsala babba. An fahimta? To sai kun lura sosai, na support za ku shiga, ba na perpetual ba ko kuma future trade, duk ba shi ake buƙata ba. So next abun da ake buƙata, sai ga waɗanda suke so su yi withdraw. Internal withdraw da nake faɗa shine da zaran kun danna wurin withdraw, sai ku, ok, za ku fara transfer. Za ku fara transfer abun da kuke so ku yi withdraw ɗin. Yanzu ga DOGS ɗinmu. DOGS ɗinmu yana Unified Trading account, za mu mai da shi funding tunda za mu yi transfer. To sai mu searching.
Yauwa, to kun ga ga Dogs a nan. Kun ga sun kawo mana Dogs, sai mu danna kan Dogs. Kun ga ga Dogs ɗinmu, kun gani ba? Guda 7,000. To yanzu misali za mu transfer guda 1,000 misali. Ok. Yauwa, to kun ga yanzu za mu yi transfer guda 1,000. Za mu maida guda 1,000 a funding wallet. Daga Unified Trading Account zuwa funding account. Yauwa, so kun ga yanzu mun yi transfer successful. To, sai mu duba a funding. Za mu yi ƙasa, ko da yake mu yi searching kawai. To. Yauwa, so kun ga guda 1,000 nan da na wannan, kun gan su ga su nan har sun shiga. An gane? So mun dawo da guda 1,000 a funding account. To yanzu idan za mu yi withdraw zuwa Bybit, kun gani yanzu, kun gan shi kamar yadda na faɗa, yana funding account. To in za mu tura, za su ba da damar withdraw, amma internal withdraw ne, internal withdrawal ake yi. To kun ga internal withdrawal ma baya yiwuwa gaskiya, shi ma sun hana. The withdraw function for these coins is temporarily unavailable. Wallet is currently under maintenance. You may set up alert. You are notified when the service is resumed. So su ma sun kai, okay, on chain ne, sorry. On chain ne, akan on chain nake. Ban lura ba, ga wurin internal transfer ɗin, internal transfer gashi nan, kun gani? Kun ga yana nunawa ba? To sai mu taɓa wajen internal transfer. Yauwa, to kun gani ba? To kun ga ga email, ga mobile phone number, sannan ga UID. Sai mutum ya zaɓi wanda yake so. To kun ga idan internal ne, kamar yadda na faɗa, wanda yake za ka tura wanda yake da Bybit, amma wanda yake da Binance ba za ka tura masa ba. Sai sun ba da dama kamar yadda suka rubuta wannan rubutun, shine on chain, on chain transfer. Kun gani? Ba su buɗe ba, kuma ba su sanar yaushe za su buɗe ba. Yauwa, idan kuma internal transfer ne, wanda yake da Bybit za ku tura masa. To yasa mutum zai iya yin bumburutu. Ga email, phone number, UID. Sai ku sa misali yanzu email, in za email ne sai ku sa email ɗin misali kenan, ga A. Sai ku sa amount na Dogs da kuke buƙata, ga su nan 1,000. Kun gani, ga su nan. Sai ku sa, sai ku danna withdraw, shikenan. Kuma babu gas fee, zero, zero fees ne. An fahimta? Sai ku tura wanda za ku tura, shikenan an gama. So wannan dai shine bayanin a taƙaice insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Wannan dai shine yanda ake withdraw ɗin a taƙaice. So, assalamu alaikum.